إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai zuwa ga misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na 6 ga watan Ramadan 1447 bayan hijira, wanda aka yi daidai da 23 ga watan 2 2026, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan tsohuwar kasuwa a cikin Potiskum a jihar Mutuwar Najeriya. Muna ci gaba da tafsiri a cikin Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma mun tsaya kan aya ta 7, ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Muna roƙon Allah ya mana jagora, ya mana tawfiki, ya mana gamdakatar, ya fahimtar da mu daidai, ya azurta mu da ikhlasi. Innahu tabaraka wa ta'ala waliyyu zalika wal qadiru alayh. Akramaka Allah, tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, in tansurullah, in kun taimaki Allah, kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ma zai taimake ku bisa ka'idar wala yansuranna Allahu man yansuru. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana taimakon dukkan waɗanda suka taimake shi, ma'ana suka taimaki addininsa. Wa yusabbit aqdamakum, kuma zai tabbatar da digadiganku akan addini. Yana cikin awamilus sabat ala din, wato abubuwan da suke taimakon mutum wajen ya samu tabbatuwa a cikin addini, ya zanto yana taimakon addini. Shi yasa musulmi kar ya yadda ya sake a ce ba shi da wani position a cikin addini. Idan mai kuɗi ne, ya zama akwai wani abu da yake yi na taimakon addini. Kamar yadda muka ce, nau'in taimako uku ne: akwai taimako na dangi da 'yan uwa, akwai kuma taimako na gajiyayyu da miskinai wanda baka da wata dangantaka da su kowace iri, sai dangantaka ta musulunci. Akwai kuma taimako na addini, duk wani abu da ya shafi gina masallatai da duk abin da yake da alaƙa da raya masallatai, kamar ɗaukar nauyin darussa da karantarwa a masallaci, ko kuma ɗaukar nauyin share masallacin da goge shi, ko kuma ɗaukar nauyin inganta masallacin ta hanyar sa mai turare ko sa mai amsa kowa ko abin da ya kama da haka, ɗaukar nauyin limamin masallacin don ya samu damar tsayuwa akan limancin, ɗaukar nauyin ladanin masallacin. Waɗannan dukkan ne ana ce musu taimakon addini. Wurin da da'awa ba ta kai ba, ka ɗau nauyin mutane don su je su isar da da'awa ta musulunci. Wannan duka yana cikin abin da ake cewa nusratul din, wato yana cikin abin da ake cewa taimakon addini. Saboda haka, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ce in tansurullaha yansurkum. Idan kai mawadaci ne, sai ka zaɓi abin da zaka iya. In kai mai mulki ne, ka sani cewa a cikin abin da Allah ta'ala ya baka ɗin nan na mulki akwai rabo na addini. Ana son ka yi amfani da wannan damar taka wajen kai abin da zaka iya wajen taimakon addini. In kai talaka ne wanda baka da kuɗin da zaka iya ɗauka don ka taimaki addini, to ba laifi ka samu wani abu da zaka yi, kamar aikin agaji, taimakon addini. Ka yadda ka saka wannan uniform ɗin na agaji, baka da salary, baka da pension, baka da gratuity, ka ba da lokacinka, da rana baka huta ba, da dare baka huta ba, ka yi duk mai yiwuwa dan dai Kawai harkokin addini su tafi yadda ya kamata, wannan taimakon addini. Kar mutum ya yadda ya zauna ba shi da wani abu da yake shagala da shi wanda ya shafi taimakon addinin musulunci. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana alfahari da bayinsa waɗanda suke ba da lokutansu don su ga cewa sun taimaki addini. Yawan da musulmi suke da shi, da sun fahimci wannan, kowa ya ɗauki wani abu da zai iya don ya ga cewa ya taimaki addini, da yanzu addini ya wuce yadda muke tsammani. Amma galibin mutane ba wasu da wani position a cikin addini, shi kawai wato shi dai ya samu kansa shi musulmi ne, zai sallah lokaci biyar, zai kaza, zai kaza. Amma a ce ga wata wazifa, ga wani abu da ya ɗaukar wa kansa don ya ga cewa ya taimaki addini, wannan baya ma cikin ajanda ta mafi yawan musulmi. Hasali ma baya ma cikin tunaninsu a ce ya ɗau wani abu na taimakon addini ya shagala da shi. Saboda haka wannan sai wanda Allah ya zaba. Zama daga cikin rijaluddin, wato ka zama mutumin addini, kai kayan Allah ne. Akan addini ka zaɓi ka rasa komai, za ka iya haƙuri da komai don addini ya ɗaukaka, don addini ya ci gaba. Wannan ba mai shagala da wannan sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi. Duk wanda ya samu kansa a wannan da'irar, babban abin da ake so shine ya tsarkake niyyarsa, domin shaidan yana faɗa da haka. Saboda haka in ka san wata baka san wata ba, idan ka shagala sai kuma ya ta bullo ma ta wurare daban-daban, ya ɓata maka a niyyarka, sai ka riƙa jin abin kamar wata alfarma kake yi, alhalin kuma kanka kake wa alfarma. Man amila salihan fa nafsi. Saboda haka Allah ta'ala ya ce in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce, fa ta'asal lahum, tur da su, wa adalla a'malahum, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya lalata ayyukansu. Fa ta'asal lahum, wannan a jumla ce du'a'iyya, wato bakar addu'a ce aka yi ga kafirai, wanda asalinta addu'a ce ta la'ana, kamar la'ana ta tabbata gare su, ko tabewa ta tabbata gare su, ko halaka ta tabbata gare su, shine ma'anar fata a sallahu. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta isa abdu dinar, ta isa abdu dirham, ta isa abdu khamisa, ta isa abdu tukisa, da za shi kafa da tukishi. Wannan bakar addu'a ce. Wallazi da kafaru, kamar yadda Allah ya ce inna Allah la'ana al-kafirin wa a'adda lahum sa'ira. Shine wallazi da kafaru, waɗanda kuwa suka kafirce, fata a sallahum, tur da su, wa adalla a'malahum, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya riga da ya bata ayyukansu. Duk abin da za su yi na aiki kowane iri ne, wa qadimna ila ma amilu min amali wa ja'alnahu haba'an mansura. Duk abin da za su yi na aiki na alheri, abubuwa na jin kai da suke yi, su suka fi kowa yawan ƙungiyoyi na charity, su suka fi kowa yawan ƙungiyoyi na humanity, harka ta humanitarian. Zaka ga waɗanda ba musulmi ba, wato sun yi nisa a wannan, sun yi nisa a wannan. Duk da aka ce an samu ambaliya ta ruwa, ko an samu gobara, ko an samu girgizar ƙasa, a ko'ina ne a duniya, sai ka ga suna riga kowa zuwa. A ƙasar musulmi za a samu girgizar ƙasa ko a samu ambaliyar ruwa, kaga an shafe awa 24 ba wata ƙungiya ta musulmi da ta kawo ɗauki. Amma kuma ƙungiyoyi na Red Cross sai kaga a cikin awa 6 sun zo sun mamaye wajen. To duk wannan fa abin da suke yi na ayyukan jin kai, Allah ta'ala ba zai karɓa musu ba, ba su da lada. Sai dai su zauna lafiya a gidan duniya, su ƙara samun ci gaba, su sami yadda suke so, amma a lahira ba su da komai saboda wannan rashin imanin nasu. Shi yasa Allah ya ce wa adalla a'malahum, Allah ya riga da ya lalata ayyukansu, ba za a ba su lada akan duk abin da suke aikatawa na alheri ba. Allah ya ce
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Zalika, wannan abin da aka yi na ɓata ayyukansu, bi annahum karihu ma anzalallah, saboda su kafirai sun kyamaci ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar na wahayi, fa ahbata a'malahum, da aka Ubangiji subhanahu wata'ala ya rusa ayyukansu. Allah ya ce
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين
Ardi, shin ba za su yi tafiya a ban ƙasa ba? Su waɗannan kafiran ba za su kai su komo a ban ƙasa ba? Fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, su ga yaya ƙarshen kafiran da suka shuɗe gabaninsu ya kasance, yaya ƙarshen su ya zama. Dammara Allahu alaihim, Ubangiji ta'ala ya rushe gidajensu a kansu, ya ruguzo da gidajensu a kansu. Walil kafirina amsaluha, su ma waɗannan kafiran irin wannan na jiransu idan ba su shiga taitayinsu sun tuba sun koma zuwa ga Allah ba. Shi yasa aka ce gani ga wani ya ishi wani. In suka kai suka komo a ban ƙasa, za su ga garuruwa na kafirai da dauloli na kafiran da suka bijire wa Allah, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rushe su. Dammara Allahu alaihim, Ubangiji ya rushe gidajensu a kansu ta yadda aka halakar da su. Walil kafirina amsaluha, kuma su ma kafiran yanzu suna da irin wannan, suna da kwatankwacin wannan da yake jiran su idan ba su tuba sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Na'am.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Allah ta'ala ya ce zalika, wannan abin da aka ambata, yadda Allah yake halakar da kafirai yake tseratar da mu'minai, bi anna Allah, saboda shi Allah maulan lazina amanu, shine ubangidan mu'minai, shine majibincin su da taimakon su. Wa annal kafirina, su kuwa kafirai, la maula lahum, ba su da majibinci, tunda ba su yarda da Allah ba, to ba su da mai jibintar su wanda zai taimake su. Wannan kuma ita ce amsar da wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai su ba wa Abu Sufyan a lokacin da aka yi yaƙin Uhud. A ƙarshen yaƙin, saboda kafiran Makka sun ci nasara, yaƙin ya zo musu yadda suke so. Saboda haka Abu Sufyan ya kira sunayen gwaraza, ya kira sunayen manya-manyan sahabbai, kai har ma da manzon Allah, ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ina yi? Saboda an yada cewa ai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi ta yada wannan jita-jitar, an yi ta farfaganda dan a wato a kashe gwiwar musulmi. Ya kira sunan manzon Allah, ya kira Abubakar, ya kira Umar, ya kira Usman, ya kira Ali, sun yi shiru ba wanda ya kula shi. Ya ce waɗannan tun da kaji sun yi shiru to duk sun mutu, domin waɗannan da suna raye to sai sun amsa. Sai manzo Allah ya umarci a bashi amsa. Sai na Umar ya ce kada abqa Allahu ma yukhzinuka, abin da ba ka san Allah ya bashi yana nan, duk waɗannan da ka kira ba wanda baya raye a cikin su. To daga nan Abu Sufyan ya ci gaba da faɗin maganganu, ya ce za ku ga an yi musula da gawawwakin ku, wasu gawawwakin an wulakantar da su, an kwakwara ido ko an yanke harshe ko an fasa ciki an cire hanta da abin da ya kama da haka. Ya ce wannan abin da aka muku ni ba ni na ce a yi ba, kuma hakan da aka yi bai bata min rai ba. Sannan ya ci gaba da cewa Uhud Hubal, Uhud Hubal, yadda suke rawa suna rera wannan cewa ɗaukaka ta tabbata ga gunkin Hubal. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai ku bashi amsa ku ce Allahu maulana wala maulana. Mu Allah shine majibincin mu, ko kuma wato kafirai ba ku da majibinci. Ko kuma ya ce musu ku ce Allahu a'la wa ajal. Ya ce Uhud Hubal, ko kuma ku ce Allahu a'la wa ajal. Saboda haka wato Allah shine majibincin masu imani. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Su mu'minai ba su da wata gata sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shine zalika bi anna Allah maula allazina amanu. Shi lafazin maula a larabci lafazi ne wanda yake ɗaukan ma'anoni daban-daban. Maula yana zuwa da ma'anar majibinci kamar da aka gani a nan, zalika bi anna Allah maula allazina amanu. Sannan maula ma'anarsa da ta fi shahara a wajen Larabawa shine ɗan baffa, shi ake cewa maula. Mahalan bani amina, mahalan mawalina, la tambushu bainana ma kana madfuna.
Kaga mahalan bani ammina mahalan mawalina, dan baffanka kai maulansa ne, shi maulanka ne. Kai mai majibincinsa ne, mai taimakonsa, shi ma majibincinka ne, mai taimakonka. Sannan kalmar maula tana zuwa da ma'anar makwabci. Haka kuma kalmar maula tana zuwa da ma'anar mai gida, uban gida. Haka kuma kalmar maula tana zuwa da ma'anar yaron gida, yaron gidanka, yaron gida da uban gida. Shi uban gidan maulansa ne, shi ma yaron gidan maulansa ne. Sannan kuma maula tana zuwa da ma'anar shugaba, tana zuwa da ma'anar shugaba kamar sayyid kenan. To saboda haka maula tana zuwa da ma'anar bararre, baranka, bawanka wanda ka bashi yanci, to sai a ce masa maulanka, kai maulansa ne, shi ma maulanka ne. Saboda haka ita wannan kalmar duk inda aka ganta ya danganci a wani siyaki ta zo. Za ta zo a wani siyakin ma, kamar yanzu a wannan siyakin, zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Kaga siyakin ya nuna magana ake akan Allah, ma'anar maula a nan Allah ake nufi. Shi yasa da Allah ya ce yawma la yughni maulan an maulan shay'an wa la hum yunsarun, galibin malaman tafsiri sun fassara wannan ayar yawma la yughni maulan an maulan shay'an cewa ana nufin wato ‘ya'yan baffanu, ranar da ɗan baffa ba zai iya amfanar da ɗan baffansa komai ba. Domin a nan gidan duniya yadda sunnar rayuwa ta gudana, da zarar ka shiga matsala, waɗanda kake fara nemowa su fara zowa kusa da kai su ne ‘ya'yan baffanninka. Mafi yawanci haka rayuwa take. Za ka ga mataimakanka waɗanda suka fi kusa da kai, waɗanda in ka shiga damuwa su ake nemowa, ko kisan kuskure kai ana neman diya, ‘ya'yan baffanu ake tattarowa. To za ka ga cewa su ne mataimakanka na kusa, su ne farkon waɗanda suke kawo maka ɗauki yayin da ka shiga kowace irin matsala. To shi yasa aka ce a ranar alkiyama babu irin wannan taimakekeniya tsakanin 'ya'yan baffanu. Yau wala yughni maulan an maulan shi, a ranar da ɗan baffa ba zai iya amfanar da komai ga ɗan baffansa ba, saboda kowa ta kansa yake a wannan rana. Zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Su kuwa kafirai ba su da wato majibinci. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ni'mal maula wa ni'mal nasir. Madalla da majibinci in ya zanto Allah, madalla da mai ba da agaji da taimako idan ya zanto Allah. Allah ce.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Allah ta'ala ya ce inna Allah, lallai Allah, yudkhilul ladzina amanu wa amilus salihat, yana shigar da muminai waɗanda suka ba da gaskiya, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, yana shigar da su jannatin, aljannoni, tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, wanda kuma za mu ji waɗannan ƙoramu. Wallazina kafaru, su ko kafirai, yatamatta'una, watayawarsu suke suna jin daɗi, wa ya'kuluna, suna ci, kama ta'kulul an'am, kamar yadda dabbobi suke ci, don ba su da wata manufa a rayuwarsu in banda kawai sharholiya da jin daɗin duniya. Yatamatta'una, suna jin daɗi, duk inda daɗi yake shi suke nema. Wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am, suna ci kamar yadda dabbobi suke ci. Wannan maswan lahum, wuta ita ce matattararsu, ita ce makomarsu. Wannan ayar da Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kulu, wato aibatawa ce ga kafirai, kuma duk wanda yake da irin wannan ɗabi'a cikin musulmi to lalle kwaikwayon ɗabi'un kafirai yake. Wannan ayar a cikin ta Allah ya zargi kafirai da abubuwa guda biyu. Na farko, kawai su dai su ji daɗi, saboda su ba su da ko'ina sai duniya. Don haka ya za su yi su more duniyarsu, ya za su yi su ji daɗin duniyarsu, ya za su yi su yadda suke so, shine ya tamatta'u wa ya'kuluna, suna ci kama ta'kulul an'am, kamar yadda dabbobi suke ci.
Su ba su da wata ajanda illa a ci, kawai a samu abinci a ta nannaga. Shine wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. To wannan kuma a cikinsa akwai mai zammu kasratil akl, zargin yawan ci. Ba ɗabi'a ce ta musulunci ba mutum ya zanto shi ba abin da ya sa a gaba illa wato illa cin abinci. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu a cikin hadisai ingantattu cewa idan mutum zai ci abinci ana son ya ladabtu da ladabi na musulunci. Misali, ya raba cikinsa gida uku: ɗaya ka sa abinci, ɗaya ka sa ruwa, ɗaya kuma inda za ka ja numfashi. Ba daidai ba ne a musulunci mutum ya ci abinci yana nishi da kyar, musamman yanzu a azumi. Wato mutane suka mai da azumi wani kawai wata ne na nannagar abinci, mutum ya kawo abinci kala-kala ya tara a gabansa. To kuma hatta a likitance a yau ba abin da yake cutar da ɗan adam kamar harkar ciye-ciyen nan. Shi yasa duk mutane suka zanto ba su da isasshiyar lafiya saboda cin da ya wuce misali. Cin da ya wuce misali ɗin nan cuta ne. Maza Allah ya yi ta shiryar da mu: bi hasabi ibni adam, bi hasabi ibn adama luqaymatun yukimna sulba ko yukimna biha sulba. Maza Allah ya ce ya ishi ɗan adam ya ɗan samu wasu adadin loma wanda wato bayansa zai tsayi da su, wato ya ci abinci daidai misali, ya ci abinci daidai misali. Shi yasa ma manzo Allah ne ya fito mana da wannan fili, ce ta'amul wahid ko ta'amul isnaini kafi salasa. Abincin mutane biyu zai ishi mutum uku. A ƙarƙashin wannan suka ci abincin mutum ɗaya, mutum biyu suna iya haɗuwa su ci. Na mutum biyu uku zai ishi mutum uku, na mutum uku zai ishi mutum huɗu. Saboda haka wannan duk dai dan a tarbiyyantar da mu cewa baya cikin tsarin musulunci yawan ciye-ciye, abin zargi ne ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah ya zargi kafirai, ya ce tamatta'u wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am. Kuma wallahi duk irin matsalolin da kake fama da su, matsalolin ƙwaƙwalwa, matsalolin zuciya, matsalolin tumbi, matsalolin menene, duk ka kasa zama lafiya, wallahi da za ka yi control ɗin abinci, to za ka samu kashi 70 na lafiya, kashi 70 bisa 100 ko 80 na lafiyar ka zai dawo. Kai control ɗin abinci da kana ci ne in ka buƙata, in ka ji yunwa. Ba kamar yanzu rayuwar da Larabawa suke ba, saboda wadata su koma suna kwaikwayon waɗanda ba musulmi ba. Mutum ya kawo balangada guda ta abinci ya saka a gabansa shi kaɗai, abincin da mutum 10 ma za su ci. Yanzu Larabawa suna walima, ka ga yadda ake nuna ba, kowa sai a kawo mai abin da mutum 10 ma za su iya haɗuwa su ci, a zo a ajiye mai gabansa. Ga mutum a ajiye mai wani katon tire a gabansa, an ɗauko cinya ta rago wai an ɗora mai. Da Allah, wannan wani irin abu ne, wani irin ci ne? Saboda wadata. Saboda haka mutum ya ta ci, wannan cin ya kawo teɓa. Ita kuma wannan teɓar dama babu komai a cikinta sai cututtuka, sai cututtuka, zuciya ta lalace da cikin mutum, tumbinsa ya ta samun matsala, ya gagara abin nan jin daɗin rayuwarsa. Saboda haka wannan duka ba daidai ba ne. Shi yasa ya zo daga cikin kalmomin hikima ko da ake cewa an rawaito daga Sayyidina Luqman: "Idzam tala'atil butun namatil fikra." Ciki in ya ƙoshi ba, ya cika ya cika, ƙwaƙwalwa macewa take. Duk wanda cinsa ya wuce misali, to basirarsa kuma za ta toshe. Yawan ci kashe basira yake. Wannan cikin kalmomi na hikima. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-mu'minu ya'kulu fi mi'an wahid, wal kafiru ya'kulu fi sab'ati am'a." Shi mumini, inji manzon Allah, yana ci ne da tumbi ɗaya. Shi mumini tumbinsa ɗaya ne, amma shi kafiri tumbi bakwai ne da shi. Shi yasa in ya sa abinci a gaba, to shi kenan. A yanzu ba ka ganin irin 'yan China ɗin nan? Domin duk a kafirai ma ba wanda aka fitine su da cin abinci kamar 'yan China. Mutum shi ɗaya ba, kamar wannan abin nan tebur gaba ɗaya za a cika mai shi da abinci, kuma billahi lazi duk sai ya cinye su. Kaga kwano kwano mutum zai ci abinci sun kai kala 15 a gabansa, sai ya cinye su tas. Mace budurwa za ta zo ta zauna, kaga kwanuka wajen takwas ko 10 a gabanta, Ta buɗe wannan ta cinye, ta buɗe, duk sai ta cinye su tsaf. Har gasar ci suke yi. Wasu da wata ajanda sai wannan. Wannan ba abin so ba ne a musulunci, amma kaga wasu da yake mutanen mu sun zama kamar dalla. Ka san dalla ko? Menene dalla? Yawwa. To ka san ita duk abin da ya zo ya wuce na ruwa ita dan tsotsa. To yanzu haka da yawa mutanen mu suka yi wani kawai da ya ga ana wani abu, yanzu mutum musulmi ne ya ga suna wannan sai ɗauka wani abu burgewa ne. Shi ma ya zo zai sa a tara masa abinci kala kala. Abinci wai har wani gasar ci ake, yana wuta ba. Yana rugugi, yana tiriri, wai ka cinye shi a haka. Wannan haka tukunya guda tana rugugi akan wuta. Mutum yana kamfata, yana tsalle, yana tumuwa a ƙasa, ina juyi da haka sai ya cinye don bala'i. Duk wanda ya saba wa tsarin musulunci. Saboda haka ɗabi'a ce ta waɗanda ba musulmi ba. A yau bincike ya tabbatar da babban abin da ke damun mu, babban abin da ya sa cututtuka suka yawaita daga wannan sai wannan, yana da alaƙa da ciye-ciye. Sannan wasu ɗin kuma shine galibin ma ababen da ake cin guba ne, domin kayayyaki ne waɗanda suke an sarrafa su a zamanance, an sa musu chemicals wanda da yawansu suna haifar da miyagun cututtuka irin su kansa da sauransu. Galibi ciye-ciye. Duk waɗannan abubuwan da ake ganin su a yau su ne kayan daɗi. In ka same su shine kana cikin sa'ida. Su Indomie su ne. Na ga ai an samu wani likita duk ya ɗaga mutane hankali. Ya ce duk wayannan a kiyaye su, duk guba ne. To saboda haka yanzu 'yan masu kamfanonin Indomie sun yi ca akan wannan, su ma suna ta la'antarsa. Shi kuma gashi kuma likita ne, ba yadda ka iya da shi. Kuma in ya faɗa sai ya kawo hujjoji, kuma ba wanda zai iya inkarin waɗannan hujjojin. To galibi abubuwan ma da ake burgewa da su a zuwa jera na abinci, galibi ma cuta ce. Cuta ce. Akwai sinadarai masu haɗari wanda bincike ya tabbatar da suna da haɗari, suna kashe wato garkuwar mutum. Kuma za ka ga yanzu galibi kayayyakin shaye-shaye, musamman wanda suka fi kowanne daɗi da ɗanɗano wanda mutane suke so, to sai ka samu ba sa kuɓuta daga wannan. In dai za ka kiyaye, to zai wahala ka iya shan wani abu na lemon roba ko lemon kwalba ko irin su yogurt ɗin nan da sauransu, duk ba za ka iya sha ba. To galibi ana sa musu sinadarai wanda suke za su sa ɗanɗanon ya kama harshen mutum, amma sai dai kuma suna da haɗari. To saboda haka dai shi mutum ya zama ba shi da wani abu da ya sa a gaba sai ci, wannan abin zargi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a Al-Hasan Murtaba bin Ali Mujtaba yana cewa al-mu'min yatazawwad wal kafiru yatamatta wal munafiq yatazayyan. Haka waɗannan ɓangarorin uku suke. Shi mumini kullum yatazawwad, ya zai yi lahirarsa ta kyau, ya zai iya gyara lahirarsa. Yana son lafiya ba don komai ba don ya ta bautar Allah, lahirarsa ta kyau. Yana cin abinci ba wai kawai don sharholiya ba, sai don ya samu damar rayuwa ya bauta wa Allah. Shi mumini kullum ya tazawwad, neman guzurin lahira yake a gidan duniya. Wal kafiru ya tamatta, shi kuwa kafiri kawai ya zai yi ji daɗi. Shi duk inda daɗi yake to a nan yake. Shi yasa da zarar ka samu kanka kawai kai ba ka da wata ajanda sai ya za ka yi ka ji daɗi, ya za ka yi kawai ka more, kai wanda shi kawai ka sa a gaba, to ka ɓata. Wal munafiq ya tazayyan, shi kuma munafiki sai san ƙawata abu a idon mutane. Me zai iya burge mutane? Me zai iya fita daga zargin mutane? Me zai yi mutane su kalle shi a ce ka ai wani kaza ne? To saboda haka mumini guzuri yake yi, kafiri shi kuma kawai ya zai yi ya shago ya ji daɗi. Shi kuma munafiki shine ya zai iya burge mutane. Allah ya kuma madaukakin sarki ya kare mu. Saboda haka Allah ya ce wallazina kafaru yatamatta'un wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am. Suna ci kamar yadda dabbobi suke ci. Shi yasa ita dabba kaga dama ita bata da wani aiki sai ci dare da rana. A kawo abinci a zuba mata, tashi cikin dare ma ta ci. Saboda haka haka kafirai suke, ba wasu da wani abu illa su ci su more. Wannaru maswan lahum, amma fa wuta ita ce makomarsu. Allah ya kare, Allah ya ce.
وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ka'ayyin min qaryatin, alƙaryu nawa ne, al'ummomi nawa ne waɗanda suke iya ashaddu quwwa min qaryatika allati akhrajatka, sun fi wannan alƙaryar taka ƙarfi, ƙarfi na soja, ƙarfi na tattalin arziki, ƙarfi na yawa. Alƙaryu nawa ne iya ashaddu quwwatan, su suka fi tsananin ƙarfi, min qaryatika allati akhrajatka, sama da wato wannan alƙaryar taka, sama da waɗannan al'ummar taka waɗanda suka fitar da kai daga garinka. Alƙaryu nawa ne masu ƙarfi na soja da ƙarfin tattalin arziki, a halaknahu, a tarihi can mun shafe su, mun halakar da su. Fala nasira lahum, kuma lokacin da muka tashi za mu halakar da su, ba su samu mataimaki ba, ba wanda ya iya kwatar su ko ya kuɓutar da su. Saboda haka wannan gargaɗi ne ake wa mutanen Makka cewa kafin su ba Allah ya halakar da alƙaryu daban-daban, al'ummomi daban-daban Allah ya halakar da su. Sun fi su ƙarfi, sun fi su yawa, sun fi su tattalin arziki, sun fi su ƙarfin faɗa a ji, amma lokacin da Allah ya tashi halakar da su, wannan ƙarfin nasu bai amfanar da su komai ba. Allah ya ce:
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله، كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Afaman kana ala bayyinatin min rabbihi, shin yanzu wanda yake kan hujja, yake kan haske na shari'a daga ubangijinsa, yake bin wahayi na Allah subhanahu wata'ala, yake bin dokokin Allah, kaman zuyyina lahu su'u amali, zai yi daidai da wadda aka ƙawata masa mummunan aikinsa, fattaba'u ahwa'ahu, suka biye soye-soyen zukatansu? Ma'ana wanda yake bin shari'a ta Allah, yake bin wahayin Allah, yake aiki da littafin Allah, shin zai yi daidai da wanda son zuciyarsa yake bi? Ba za su taɓa daidaita ba. La yastawiyani masala, ba za su taɓa daidaita ba. To kuma babu taɓewa a nan gidan duniya kamar a ƙawata wa mutum mummunan aikinsa. Ba daidai mutum yake ba, amma ya ɗauka cewa daidai yake. Kaga ba ranar da zai bari kenan, ba ranar da zai tuba. Shine afaman zuyyina lahu su'u amal, afaman kana ala bayyinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u amal. Kamar yadda Allah ya ce wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili wa hum la yahtadun. Idan shaytan ya ƙawata wa mutum aikinsa, to shikenan ya riga da ya tabe. Amma man zuyyina lahu su'u amali fara'ahu hasana fa inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha fala tazhab nafsuka 'alayhim hasarat inna Allaha 'alimun bima yasna'un. Wanda duk aka ƙawata mai mummunan aikinsa, ya dawo yana kallon wannan mummunan aiki cewa shine kyakkyawa, ya riga ya gama tabewa, ya riga da ya gama halaka. Kuma wannan yana cikin mafi mummunan jarrabawa, mafi munin jarrabawa wanda ake yi wa mutum, a ruɗe shi da sunan addini, a ɗora shi akan wani abu mara kyau, ya ɗauka cewa abin kirki yake yi. Sai ya je lahira ya ga ba ya da komai, ashe mummunan aiki yake aikatawa, shi bai sani ba. Shine kamar zuyina lahu su'u amali wattaba'u ahwa'ahum, sun biye soye-soyen zukatansu. Wanda duk yake aiki da wahayi, yake bin shari'a, ba ɗaya yake da wanda yake bin son zuciyarsa ba. Allah ya ce:
مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار
التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم، كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. مثل الجنة، أي وصف الجنة ko صفة الجنة. Almasalu ma'anarsa sifa a nan. Sifar aljanna yadda take, allati wa'ida almuttaqun, wadda aka alkawarta ta ga almuttaquna, masu tsoron Allah, waɗanda suka tsare dokokinsa. In kana son ka san wannan aljannar yaya take, to ka saurari wannan ayar da kyau. Fiha anharu, a cikin wannan aljannar akwai ƙoramu, shine fiha anharu min ma'in, na ruwa, gairi asinin, wadda bai canja ba. Asin shine ruwa wanda yake yana nan bisa ɗabi'arsa, ɗanɗanansa da launinsa da kamshinsa, babu abin da ya canja, yana nan gagari da gani. Shine min ma'in gairi asin, daga asana ya asinu asnan, min babi daraba yadribu darban ala wazni fa'ala yaf'ilu fa'lan. Haka kuma akan cewa asana ya asunu min babi nasara yansuru ala wazni fa'ala yaf'ulu. Haka kuma akan cewa asina ya asanu asnan, wato min babi fariha yafrahu farhan ala wazni fa'ila yaf'alu fa'lan. To haka yake zuwa a cikin waɗannan babubukan gaba ɗaya. Fiha anharu min ma'in ghairi asin. A cikin aljanna akwai ƙoramu na ruwa wanda bai canja ba, wato yana nan a bisa yadda yake. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'am, ga kuma ƙoramu min laban, na madara, lam yataghayyar ta'am, wanda ɗanɗanon bai canja ba. Ai madara more wanda shine ka sha ta, wato daga zarar an tatso ta, bata canja ba, bata fara jirkicewa ba, bata yi komai ba. To akwai ƙoramu, ka ji ba, ba wa naharu ba, wa anharu, yadda duk shan ka za ka sha ka gaji ba zai kare ba. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'am, wa anharu, da kuma wasu ƙoramun, min khamrin, na giya, lazzatin lisharibin, giya daddada ga masu sha, daddada ga mashaya, ba irin giya ta duniya ba wanda take sa maye. To ita wannan la fiha gaulu, ta babu wani maye a cikinta, la yusaddauna anha la yunzifun. Saboda haka min khamrin lazzatin lisharibin wa anharu min asalin musaffa, ga kuma ƙoramu min asal, na zuma, musaffa, tacacciyar zuma. Ka duba karamci na Allah subhanahu wa ta'ala. A gidan aljanna mumini kawai ƙoramu na abin za a zuba masa, ya yi duk yadda yake so. To waɗannan su ne usul ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce daga nan kuma akwai ƙoramar duk abin da kuke so. Ina jin kun fahimta. Saboda haka kar ka ɗauka cewa wa'annan guda hudun su ne iya ƙoramu ba gidan aljanna. Duk abin da ranka yake so akwai ƙoramarsa a aljanna. Shi yasa irin su kunun zaƙi, irin su lamurje, irin su ardebi, ko irin su ardeb, su zoɓo rodo, duk akwai ƙoramu. Saka manzo Allah ce duk wani abu da kake so akwai shi. To ai wani ya ce wai rufaida, to rufaida kai da aka ce maka min labanin lam yataghayyar ta'am, wayannan su rufaida kuma ake magana su? An magana su. To saboda haka Allah ya ce wa anharu min asalin musaffa. Ka duba zuma yadda take, da ka ga dai zuma ta fi ƙarfin talaka, yadda zuma ta yi tsada.
Amma a ce wannan zuma ta amsa sunan zuma, talaka ba zai iya siya ba. Amma a aljanna Allah ya ce ƙoramar ta za a yi wata tacacciyar zuma min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli samarat. Doriya akan wannan kuma duk wani nau'i na 'ya'yan itace. Yanzu a Najeriya abin da ake cewa a samu anasirul giza ɗin nan, balance na abinci, ina ya za a samu yanzu a Najeriya? A ce a kullum akalla fruit ɗin nan ka samu lemo, ka samu ayaba, kyau ka samu apple, ka samu inabi da sauransu. Ganin su ma ina kai. To amma Allah ya ce walau fiha min kulli samarat, dukkan nau'o'in ɗan itace kutubu daniya, ba buƙatar sai ka sha wahala, shi zai samo ka duk inda kake. In kana zaune ya samo ka, in kana tsaye ya samo ka, in kana kwance ma ya same ka. Walau fiha min kulli samarat. Abin da ya fi wannan duka kuma wa maghfiratun min rabbihim. Bai da Allah ce wa ridwanun min Allah akbar. Ga kuma yardar Allah, yardar Allah. To ita kuma wannan ta fi aljannar ma gaba ɗaya. Allah ya yarda da su, ya amince musu, ba zai ƙara fushi da su ba har abada. Kaga wannan ai ba ni'imar da ta kai ta. Maghfiratun min rabbihim kamar huwa khalidun fi nar, yanzu wanda yake cikin waccan daular zai yi daidai da wanda zai dawwama a wuta? Ba za su zama daidai ba. Allah ya kare mu. Wasu kuma an hamiman, dan wutan nan ana kwankwada musu ma'an hamiman, tafasasshen ruwa, wanda idan suka haɗi wannan ruwan faqatta am'a'ahum, sai ya tsintsinka musu kayan cikinsu, ya tsintsinka musu hanjinsu, kuma dole sai sun sha, sai sun sha, ko suna so ko ba su so, sai sun sha. Za su shanye tsintsinka musu kayan cikin nasu, kuma dai ba zai hana ci gaba da kwankwaɗa musu ba. Shi ne faqatta am'a'ahum. To Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Saboda haka a cikin wannan ayar Allah ta'ala ya sifanta yadda aljanna take, ya ambaci wani ɓangare na irin ni'imomin da suke gidan aljanna, wanda wa bi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wani shi ne abin da ya kamata ɗan adam ya shagala da fatarsa, ya shagala da nemansa, ya yi kamar yana yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Sani fa hajar Allah tana da tsada. Menene hajar Allah? Menene kayan sayarwar Allah da ya bijiran mana da shi? Aljanna. To aljanna manzo Allah ce tana da tsada, ya yi kamar ana yi, ya an yi kamar ana yi. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yin duk abin da zai zama sanadin shigar mu aljanna. Allah ya ce
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Wa minhum man yastami'u ilayk, daga cikin munafukai man yastami'u ilayka, ko da yake zuwa ya saurare ka. Gashi ya zo majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna kamar da gaske. Hatta idza kharaju min indika, bayan an gama abin da za a yi na wa'azi da karantarwa, idan suka fita daga wajenka, qalu lil ladzina utul ilma, ku sa wannan a cikin bracket, sai su ce ma waɗanda aka ba ma ilimi, ma za ka la'ani wanda ya ce ne ɗazu. Wato wannan yana nuna wato izgilancin munafukai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun fazo sun zauna a gabansa, duk abin da aka yi suna zaune aka yi, amma da sun fita kuma sai su dinga tambaya wai me ya ce ne, me suke nufi da haka? Ma'ana duk abin da ake faɗi su hankalin su ma ba a nan yake ba, balle su ma kiyaye me yake cewa. Saboda wannan abin da yake faɗin su ba da wani muhimmanci a wajensu. Ai rashin himmatuwa da abu shi yake sa ka kasa riƙe shi ma a kwakwalwarka. Abin da baka damu da shi ba, ba ta shi kake ba, kaga ba ka ma riƙe shi a kwakwalwarka, kai hankalin kai ta wani abin daban kake. Haka munafukai suke. Ma'ana ga su a gabansa a zahiri suna tare da shi, amma a hakikani ba sa tare da shi. Shi ne ta za ka razu min indika qalu lil ladzina utul ilma ma za qala anifa, wai me ya ce ne ɗazu? To kaga yanzu ko malamin ka ne a nan a gama gari, ka zo ka zauna wajensa, ya gama duk bayanin da zai yi akan wata matsala, kuma ana gamawa ka tashi kana tambayar cewa wa me aka ce ne, Ya nuna cewa baka mutunta shi ba. Ko a ce yanzu ka je gaban wani babban mutum, a ce yanzu ka je kaga gwamna, kaga ai ba zai ka fito a ce wai duk abubuwan da kuka yi da shi kuka tattauna wai ka manta, kana tambaya cewa wani mai gwamna ya ce. Saboda me? Saboda yadda ka ɗau abin da muhimmanci. To saboda haka munafukai, dan Allah ya nuna mana yadda suke kallon manzon Allah da yadda maganganunsa ba su da kima a wajensu, Allah ya ce hatta idza kharaju min indika, har idan suka fito daga wajenka, kalu, sai ka ji suna cewa lillazina utul ilm. To su wane ne utul ilm? Allazina utul ilm su ne sahabbai, su ne sahabban manzon Allah da shaidar Alqur'ani, su ne allazina utul ilm. Shi yasa in dai ilimi ne kake takama da shi na addini, to ya kamata iliminka ya dace da na sahabbai, ya zanto daga sahabbai ne wannan ilimin ya samu asali. Duk ilimin da ya saba wa nasu, to ba ilimi sunansa ba, domin su Allah ne da kansa ya kira su da utul ilma. To a ina suka samu ilimin? A wajen manzon Allah. Wannan zaman da suke wajen manzon Allah, duk wannan maganganu da manzon Allah yake, su ne ilimin. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ta'ala ce kanu lil ladzina utul ilma ma za qala anifa ulaika allazina taba Allahu ala qulubihim. Waɗancanan ka su munafikai su ne waɗanda taba Allahu ala qulubihim, Ubangiji ya toshe zukatansu, ya sanya rufi akan zukatansu. Taba'u ahwa'ahum, suka bi soye-soyen zukatansu, son ransu kawai suke. Allah ya ce
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Allah ta'ala ya ce wallazina hatadu zadahum huda wa atahum taqwa. Wallazina hatadu, waɗanda suka bi hanyar shari'a, zadahum huda, Ubangiji subhanahu wataala yana kara musu shari'a, wa atahum taqwahum, kuma Ubangiji subhanahu wataala yana ba su takawarsu, yana ba su taka tsantsan, yana azurta su da takawa. Kuma ita takawa ita ce nisantar ayyukan sabo. Da zunuba sagiraha wa kabiraha zaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shauki yahzaru ma yara la tahqiranna saghiratan inna al-jibala min al-hasa. To takwa shine mutum ya nisanci sabo, kamar da wasu malamai suka ce. Amma zance mafi inganci, ita takawa shine ittiba'ul awamir wa ijtinabun nawahi. Shi yasa manzon Allah yake yin addu'a, Allahumma ati nufusana taqwa. Yace Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Yake ce Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatika. Shine wa atahum taqwa. Kuma wannan ayar wallazina tadaw zadahum huda tana cikin hujjojin Ahlus sunna akan karuwar imani. Amma wannan mas'alar za mu tattauna ta a surar gaba, Suratul Fath. Huwa allazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim wa lillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Idan muka zo wannan ayar, nan za mu cikakken bayani akan karuwar imani. Amma dai mas'alatu ziyadatul iman, mas'alar cewa imani yana daɗuwa kuma yana raguwa, wannan shine abin da Ahlus sunnati wal jama'a suka tafi zuwa gare shi. Ba a samu waɗanda suka bauɗe daga wannan ba sai ɗan kaɗan daga waɗanda suke jingina kansu daga Ahlus sunna. Kuma duk wanda yake cikin Ahlus sunna ya saba wannan, to ya saba usul na Ahlus sunna, wato ya saba wa asali daga asalai na Ahlus sunna. Wannan yana daga cikin usul na Ahlus sunna wanda suka saba wa murji'a, suka saba wa murji'awa wanda suke da awar cewa imani kawai abu guda ne, imanin kowa da kowa duk ɗaya ne, imani ba wani ya ce wani wanda ya fi wannan, haka suka ce. Wanda wannan za mu ji nata'ij na wannan, menene result, me ke biyo baya, menene haɗarin da ke tattare da cewa imani baya da ruwa baya raguwa, za mu ji haɗarin. Sannan kuma menene amfani da ake samu, me musulmi zai ribata a cikin gamsuwarsa cewa imani yana daɗuwa Kuma yana raguwa. Wanda in mun je wancan aya ta suratul Fath za mu tattauna. Wallazina hatadau, waɗanda suka shirya, suka bi hanya ta shirya, Allah ya ce zadahum hudan, Ubangiji yana kara musu shirya. Wa yazidu Allahu allazina tadaw huda, Ubangiji yana karawa waɗanda suka shirya shirya. Idan Allah ya ga cewa da gaske kake neman shiryar kake da gaske, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba tawfiki, sai ya ƙara ma tabbatuwa akan shirya. Shine wallazina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ba su takawarsu. Allah ya sa mu daga cikin masu takawa. Allah ya ce:
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Allah ta'ala ya ce ba hal yanzuruna illa sa'a an ta'tiyahum baghta faqad jaa asharatuha fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Fa hal yanzuruna, akwai abin da kafirai suke dako ne, akwai abin da suke jira ne, illa sa'a, in ba alkiyama ta zo ba, baghtatan, ba shiri ba tsammani, kawai su ji su an kama su. Allah ta'ala ya ce faqad jaa asharatuha, ita dai wannan kiyamar nan alamominta sun riga sun zo, dukkan alamominta wanda suke nuna matsowarta sun bayyana. Shi ne faqad jaa asharatuha. Asharat jam'i ne na sharat bi fathir ra, ba shartun ba bi iskanin ra, a sharat bi fathir ra ay yani al-alama, ana nufin alama. Faqad jaa asharatuha, hakika tabbas alamomin ita alkiyama sun riga sun bayyana. Alkiyama tana da alamomi manya, tana da alamomi kanana, alamatu sugura da kuma alamatu kubra. To su alamatu sugura duk sun riga sun bayyana. Daga cikin su akwai aiko manzon Allah ya ce bu'istu ana wasa'atu ka hatan, ya nuna wa'annan yatsun biyu tsakanina da alkiyama kamar wa'annan yatsun biyu, yadda wannan yake kusa da wannan, yadda wannan alwusta na tsakiya yake makwabtaka da wannan da ake ishara da shi, to haka manzo Allah yake makwabta da alkiyama. Shi yasa aiko shi alama ce ta alkiyama. Haka kuma rasuwarsa, wafatinsa sallallahu alaihi wasallama alama ce ta me? Ta alkiyama. Haka kuma sauran alamomi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta bayyanawa a matsayin alamomin ta tashin alkiyama, kamar da ya ce an tali da al'amatu rabbataha, ya zama iyaye suna haihuwar iyayen gidansu. Kuma yanzu abin da yake faruwa ke, kai ka haifi ɗan amma shi ke juya ka. Galibin ‘ya'ya yanzu suke juya iyayensu, ko ka ce iyayen ne suke juya ‘ya'ya, to yanzu galibi ‘ya'yan ne suke juya iyaye. Wani alama ce ta alkiyama. Kuɗi ya koma hannun gidadawa da ‘yan ƙauye waɗanda da can ba su da komai, suna fagauniya a ƙauyukansu da daji, su dawo kuma su ne masu kuɗi. Kowane gari ka je ka haka ne, duk wani birni in ka je, waɗanda suka fi kowa kuɗi in ka duba asalin sai ka ga mutanen ƙauyuka ne galibi. Wani alama ce ta alkiyama, haka manzo Allah ya ce. Wa an taral hufata al-urata al-alata ru'a shayi yatatawaluna fil bunyan. Kaga cewa 'yan ƙauye kwana ba ka nuna wani mai kuɗi yana bayanin yadda yake shi asalinsa, ƙauyensu da yadda suka tashi. To galibin masu kuɗin haka za ka samu ba wai gadon kuɗin suka yi ba. Da mafi yawan masu kuɗi gada suke, yanzu kuma galibin masu kuɗi za ka samu ya tashi ma cikin bakar wahala, ya tashi a kauye ba ɗan kowa ba ne, amma kuma an zo an waye gari kuɗin ya dawo hannunsu. Yi abin da yake ba alama ce ta alƙiyama. Su kuma wanda asali suka gaji kuɗin, kaga duk sun tsiyace, sun koma ba su da komai. Su kuma waɗanda suka tashi ya talaka ba su da komai, su waye gari kuma kuɗi a hannunsu yake. To wannan alama ce ta alkiyama. Da kuma yawan rigingimun nan da muke gani duk alama ce ta alkiyama. Ya zama al'ummar musulmi bala'insu ya kare a tsakaninsu, maƙiyansu suna son sai sun ga bayansu, su kuma suna nan su ma suna neman su ga bayan junansu.
Yana cikin alama ta alkiyama yawaitar kasuwanni, ƙarancin ilimi na addini, mutane galibi su zama ba su san komai game da addini ba. Duk wannan yana cikin alamomi da manzo Allah ya ce, inna min alamati sa'a an yurfa al-ilm wa yaksura al-jahl. Ilimi ya karanci, jahilci ya yawaita. Ya zama galibi malamai masana in suka mutu ba a samun wayanda za su iya maye gurbinsu cikin ‘ya'yansu ko jikokinsu. Sai kaga in ka kwatanta da shi asalin mai gidan, wayannan sai ka kamar akwai da babu ne. Shi da kuma yanzu abin da yake faruwa, da wuya wani katafaren malami da ya amsa sunansa ya faɗi ya mutu kaga an samu irinsa ya maye gurbinsa. Wanda yawa za ka ga wanda ya maye gurbin nasa ko kusa da shi bai kai ba. Wannan duk alama ce ta alkiyama. Sannan wa yaksuran nisa, mata su yawa su cika ko ina su addabe mu. To wannan duk alama ce ko daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Mata su yawa, da za a yi rabon mata, a ware maza a ware mata, a ce za a raba matan nan a maza, kowane mutum ɗaya sai ya tashi da guda 50. Haka maza ne. Ma'ana population ɗin mata sai ya dawo ya ninka na sau 50. Kuma an kama hanya, an kama hanya. Mata sun yawaita kuma kullum ƙara yawa su. Shi yasa duniyar ta cika da fitina, saboda kaɗan ne aka tsaya aka kula da tarbiyyarsu suka zanto za a gina al'umma da su. Galibi kawai an bar su, sun riga sun lalace. Shi yasa ka ce kana neman tagari, to aiki ya samu. Ga mata na ko ina, amma ka ce bari ka nemo mai natsuwa wanda kawai za a zo a yi rayuwa ta sunna, a yi zaman aure, bautar Ubangiji, sai ka ga abin ya zama aiki, sai ka ga aiki ya samu. Wanda duka yana cikin alamomi na tashin alkiyama. Ga rashin adalci a wajensu, domin wato mata a yau, eh, gaskiya ne ai, dole mu na gaya musu, mun samu waje irin wannan ma aika musu. Ko ba haka ba? Ni ba tsoron su nake ji ba. Wallahi ba tsoron su. Kaga wato ni mamakin rashin adalcin mata ne kawai ne yake bani mamaki. Wallahi malam, matan wannan zamani kafin ka samu marasa adalci, mai adalci a cikin su kafin ka samu ba kuma aiki ba. Ka san inda rashin adalcin su yake bayyana? Yanzu wa mace idan wanta ko kaninta zai ƙara aure, zabiya ita ce a gaba. Ta rungume abubuwan duka a hannunta. Akwatin ma ta ce a wajenta za a ajiye. Haka ba zai ƙare a gindin mace ɗaya ne, wane ne kaka? Ko bai ta wanda take wannan kuma sai ka dawo kuma ka ga an ce za a mata kishiya. Haka za ta daga tsalle ta ce ba ta yadda ba. To da Allah akwai rashin adalci da ya wannan. Idan wani babbanta ne ko wani nata zai ƙara, ita ce a gaba. Ah, wallahi auren sai more yau ya kaza kaza. Amma ita kuma aka ce za a mata. A nan kuma ba a isa ba. Kuma yanzu mace fa za a ɗauki ‘yarta za a kai gidan wani, tana murna, tana ma cewa a yi addu'a, a yi wannan matar ba ta so auren nan ba, kuma ta Allah ba ta ta ba. Ita kuma fa mai yin wannan din a lokaci guda kuma ita ce za ta daka tsalle ta dire ta ce ita kuma ba a mata. To da Allah akwai rashin adalcin da ya fi wannan. Ka wannan ya zama ma wani kamar damsul basirati, ko ba haka ba? Yana cikin alama ba ta damsul basirati. To haka mata suke. In dai jidali ne, to mata ƙarshe ne. Akwai yin jidali. To ni wannan kullum bana gajiya da mamaki wallahi game da lamarin mata. Abinda a nan take tsalle tana tafi tana murna, a nan kuma ita ce kuma ake faɗa da ita ana rigima. Nan ta ce a yi, nan kuma ta ce ba za a yi. Kuma abin guda ne. Ka ƙarshe rashin adalci ke. Akwai wani ba yana gaya mu, ya ce wallahi ya haƙura da wannan magana. Ya zo ya ce ya shirya zai yi aure, kuma daga baya ya ce maka wallahi ya haƙura. Na ce me yasa ka haƙura? Ya ce ai Ya rasa peace of mind. Gaba ɗaya gidansa ya koma wani dandalin bala'i da masifa. Da safe da madara da rai. To wannan azabar da yake sha kawai gwara ya haƙura. Shi ke nan ya haƙura. Akwai wanda da yawa wallahi da haka suka abin da su mazajen su. To kuma da yake ta da bori ya haƙura. To amma dai shi ɗin kuma ya ce dama da yake akwai ɗan tallafin ta haka yana. Akwai tallafi. Wallahi ya ce barazana ake a rayuwarsa kawai shi yasa kawai haƙura. Ka san mata malam suka tashi sun ba rashin mutunci ba. Ba sa ji ba sa gani. Tana abin da ɗinsa haka yana ɗan juya kuɗaɗenta ta ce ya dawo da shi. To dai da ya ga abin zai abin da kawai ya ce faɗan da ya fi ƙarfin ka ya tafi da shi ba. Ya haƙura shi Allah ya hore man nasa yanzu dai tun da bai samu yanci a hannunta ba ya haƙura. To Allah ya hore man nasa ya samu yanci shi ke ya ce amma billahi da duk nan da ya samu dama ya tsaya da kafafunsa billahi za ta sha mamaki. To mata sun yi yawa, dole wanda suke da dama, mu babu goyon bayan kasada da karambani. Kai ka san damar ka bata kai ka kara maka ce sai ka kara, ka hakura. Allah cewa wanda suke habibu da jina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Amma wanda yake da dama wallahi ya kara. Saboda matan sun yi yawa. Sun yi yawa, shi yasa kuma abubuwan baɗala ba suka yi, Allah ya kiyaye. To an nuna mun lokaci yayi. A ya kara mu tsaya nan, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Na ba wani? Akwai wanda ya yi nemi ya yi bai akan tambayar da aka yi jiya ta easy buy ne ko me? To a cewa akwai wanda suke mai da wannan wata dabara ce. Wannan kuma kamar yadda malamai suka ce fa inna mal a'malu bin niyyat. In mutum ya yi wani wannan ya yi wani runto ne dan ya samu damar da zai halatta abin da Allah ya haramta ne kuma shi da Allah. Amma da shi asalin sura cinikin ba ne. Amma kai in ka yi ne dan wata dabarar ka, to wannan ko ba a yi ma Allah wani. To saboda haka ya kamata mutane su kiyaye su faɗaku. Allah ya ba mu dacewa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'in mu. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ya karya kafirci da kafirai. Muna roƙon Allah ya dace da mu duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة